Lokacin da Annabi Dawud alaihi salam ya isa garin Mahanaim a matsayin sarki mai gudun hijira, ransa a ɓace yake kuma mayaƙansa suna cikin gajiya da fargaba. Amma a daidai wannan lokacin da duniya ta yi masa duhu, sai Allah ya kawo masa ɗauki ta inda bai yi tsammani ba. Wasu manyan mutanen garin, irin su Barzillai, suka fito da kayan abinci, shimfiɗu, zuma, da dai dukkan abubuwan buƙata domin su karrama sarki da mutanensa. Wannan ya zamar wa Annabi Dawud wani babban saƙo, cewa ko da ɗan cikinsa ya juya masa baya, amma Allah ba zai taɓa barin shi ba. A ɗaya ɓangaren kuma, Absalom ya riga ya gama tattara wata gagarumar runduna ta mayaƙan Bani Isra'ila, ya kuma tsallako kogin Urdun yana huci. Burinsa shi ne ya fuskanci mahaifinsa da yaƙi gaba da gaba domin ya murƙushe shi, ya kuma tabbatar da kansa a matsayin sarkin dukan Bani Isra'ila. Lokacin da yaƙin ya tunkaro, Annabi Dawud alaihi salam a matsayinsa na gogaggen jarumi ya nuna ƙwazonsa wajen tsara dabarun yaƙi, sannan ya raba jarumansa zuwa gida uku a ƙarƙashin jagorancin manyan kwamandojinsa guda uku, wato Joab, Abishai da kuma Ittai. A daidai wannan lokacin ne Annabi Dawud alaihi salam shi ma ya ɗauki makamansa ya ce zai fita fagen daga da kansa. Amma sai kwamandojinsa suka ce masa sam hakan ba zai yiwu ba. Suka nuna masa cewa rayuwarsa ita ce ginshiƙin al'ummar. Ko da a ce rabi daga cikinsu sun mutu duka, maƙiya ba za su yi farin ciki ba saɓanin idan shi wani abu ya same shi. Kuma shi kaɗai rayuwarsa ta fi ta mutum 10,000 daraja a wannan gaɓar. Suka kuwa ba shi shawara, ya kuwa zauna a cikin gari domin ya zama kariya a gare su. Ai kuwa sai Annabi Dawud ya amince, amma yayin da dakarun suke fita, sai ya bi su har ƙofar gari, ya ɗaga murya domin kowa ya ji shi, sai ya yi wata magana mai nauyi. A wannan lokacin ba sarki ne yake magana da dakarunsa ba, a'a, uba ne yake roƙon alfarmar rayuwa ga ɗanɗansa wanda za su je su yi yaƙi da shi. Sai ya kalli kwamandojinsa duka ya ce musu, "Don girman Allah, ku yi mini sassauci a kan wannan yaron nawa Absalom, kada ku cutar da shi." Wannan roƙo ya nuna tsantsar rahamar annabta. Duba fa, ko da yake Absalom yana neman kashe shi ne ya ƙwace mulki, amma Annabi Dawud yana fatan a kamo shi da ransa domin a ba shi damar tuba ya gyara rayuwarsa, ba wai a kashe shi a kan saɓo ba. Daga nan kuwa rundunar ta motsa, suka tafi suka fuskanci rundunar Absalom kuma aka shaye daga. Dakarun Annabi Dawud alaihi salam sun fuskanci rundunar ne a wani daji mai sarƙaƙiya da ake kira Kurmin Ephraim. Wannan yaƙi ya zama daban da dukkan yaƙe-yaƙen da aka saba, domin yanayin dajin da kansa ya zama makamin yaƙi. Rundunar Absalom tana da yawa, amma ba su da gogewar yaƙi a irin wannan wuri mai wahala, yayin da su kuma mutanen Annabi Dawud ƙwararru ne a wannan yankin. An ce, a cikin wannan gwabzawar, tarihi ya nuna cewa kurmin ya cinye mayaƙan Absalom fiye da waɗanda takobin mayaƙan Annabi Dawud ya kashe. Dajin ya ƙunshi ramuka, sarƙaƙiya da karkatattun hanyoyin da suka riƙa rikitar da sababbin mayaƙan, aka yi musu mummunar ɓarna. To a tsakiyar wannan hargitsin ne asirin Absalom ya tonu. Shi dai Absalom mutum ne da ya shahara a dukkan Bani Isra'ila saboda tsananin kyawun surarsa, musamman wani gashin kansa mai tsawo da sheƙi wanda yake matuƙar taƙama da shi. Yayin da yake tserewa a kan dokinsa don tsira da ransa, sai ya bi ta ƙarƙashin wata tsohuwar bishiyar kuka mai manyan rassa da suka yi ƙasa. A nan ne ƙaddara ta cin mashi, gashin nan da yake alfahari da shi, wanda yake aske shi ya auna nauyinsa a kowace shekara don gwaninta, shi ne ya sarƙe a jikin wani reshe mai ƙarfi. Dokin da yake kai kuwa ya yi gaba abinsa ya bar Absalom a rataye a saman iska, ya kasa ƙwace kansa. Wannan lamari darasi ne mai girma wanda yake nuna cewa Duk abin da mutum yake girman kai da shi a duniya, to shi ne zai zama tarkon halakarsa. A daidai wannan lokacin ne wani soja daga cikin sojoji ko kuma dakarun Annabi Dawud alaihi salam ya hango Absalom a rataye. Amma saboda tsoron Allah da kuma biyayya ga umarnin sarki, sai bai taɓa shi ba, bai kashe shi ba. Sai ya ruga da sauri ya gaya wa babban kwamanda Joab abin da ya gani. Sai Joab ya yi fushi ya ce masa, "Tun da ka gan shi, me yasa baka kashe shi ba a wurin? Ai kuwa da na baka lada mai tsoka." Sai sojan ya mayar masa da amsa mai ƙarfi ya ce, "Ko za ka cika hannuna da azurfa 1000, ba zan ɗaga takobina a kan ɗan sarki ba, domin dukanmu mun ji roƙon da sarki ya yi muku a kan kada a kashe masa ɗansa." Amma Joab, wanda a kullum yake duba maslahar mulki da siyasa fiye da tausayi, ya yi watsi da umarnin sarki. A idon Joab, matuƙar Absalom yana numfashi, to ƙasar Bani Isra'ila ba za ta taɓa samun zaman lafiya ba. Don haka, sai Joab ya ɗauki mashi guda uku, ya nufi inda Absalom yake rataye yana ta faman ƙwatar kansa amma ya kasa. Da zuwansa, sai ya caka masa su a ƙirjinsa, sannan yaran Joab suka ƙarasa shi suka kashe shi. Daga nan aka ɗauki gawar Absalom aka jefa ta a cikin wani babban rami a dajin, aka tara masa manyan duwatsu. Babu jana'izar girma, babu girmamawa. A nan yaƙi ya ƙare, tawaye ya ruguje. Lokacin da manzo ya isa a garin Mahanaim da gudu domin kai wa sarki albishir na nasarar yaƙi, Annabi Dawud kuwa yana zaune a tsakanin ƙofofin garin yana jiran labari. Da manzon ya iso sai ya faɗi a gabansa yana murnar cewa Allah ya ba su nasara akan dukan maƙiyan sarki. Annabi Dawud kuwa bai nuna murna ba, bai tambayi maganar karagar mulki ko dakarunsa ba, tambayarsa ɗaya ce kacal, wadda ya yi ta cikin rawar murya da ɗokin ƙawazuci na uba, ya ce, "Shin yarona Absalom yana lafiya?" Amma lokacin da aka tabbatar masa da cewa Absalom ya mutu, sai zuciyar Annabi Dawud ta karye gunduwa-gunduwa. Nasarar kiyaye mulkinsa ta zama ba komai ba a idonsa, kuma yaudarar da Absalom ya yi masa ta goge a ransa nan take. Abin da ya rage kawai shi ne uba da ya rasa ɗansa wanda ya mutu a cikin saɓo da tawaye, bai samu damar tuba ba. Annabi Dawud alaihi salam ya tashi tsaye yana kuka, ya tafi zuwa wani ɗaki da yake saman ƙofar garin domin ya keɓe kansa. Yayin da yake haurawa, yana ta rera wani shahararren kukan makoki wanda yake ratsa dukkan wanda ya ji shi, yana cewa, "Raina ya ɓaci, ɗana Absalom, ɗana, ɗana Absalom, ina ma dai ni ne na mutu a maimakonka, ya Absalom ɗana, ɗana." Wannan ba kukan rashin ɗa kawai ba ne, kuka ne na shugaba kuma annabi wanda ya san illar mutuwa a cikin saɓo, wanda ya gwammace a ce ya rasa nasa ran a matsayinsa na wanda ya riga ya samu gafarar Allah, da ya ga ɗansa ya tafi lahira da wannan babban nauyi a kansa. Daga nan sai labari ya yaɗu a cikin dakarun Annabi Dawud alaihi salam cewa sarki yana can a ɗakin sama yana kuka, yana makokin ɗansa da ya mutu, yana yi masa tawaye. Wannan ya haifar da mummunan yanayi a tsakanin mayaƙan. Maimakon su shigo garin Mahanaim da murnar nasara suna kaɗe-kaɗe ganguna da rera waƙoƙin cin yaƙi, sai dakarun suka fara shigowa a saƙe, kowanne kansa a ƙasa kamar ɓarayi ko waɗanda suka yi asarar yaƙi. Sun ji kamar sun yi wa sarki wani babban laifi. Shi kuwa babban kwamanda Joab, wanda tun farko shi ne ya kashe Absalom domin kiyaye mulkin Annabi Dawud, ya lura da wannan mummunan yanayi, ya san cewa idan sarki ya ci gaba da nuna baƙin ciki a kan nasarar mayaƙansa, to mayaƙan za su karaya su bar shi, kuma tawaye na biyu zai iya tashi. Don haka sai Joab ya yi kukan kura ya nufi ɗakin da Annabi Dawud alaihi salam yake ciki, ba tare da lura da ladabin fada ko sarauta ba. Joab ya shiga ya tsaya a gaban sarki, ya yi masa wani kakkausan gargaɗi wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. Ya kalli sarki Annabi Dawud yana kuka, ya ce masa, "Ya shugabana, a yau Ka wulaƙanta fuskokin dukan bayinka waɗanda suka ceci ranka da rayukan iyalanka. Ka nuna cewa kana ƙaunar waɗanda suke ƙinka, kana kuma ƙin waɗanda suke ƙaunarka. Domin yau ka nuna a fili cewa mu shugabanni da mayaƙanka ba a bakin komai muke a wajenka ba. Na lura cewa da a ce Absalom yana a raye a yau, mu kuma dukanmu mun mutu a fagen daga, to da hakan ya fi faranta maka rai. Wannan baƙar magana ce, amma tana ɗauke da gaskiyar siyasa. Joab ya ci gaba da cewa, yanzu ka tashi ka fita waje ka yi wa bayinka magana mai daɗi, ka lallashe su. Na rantse da Allah idan baka fita ba, babu wani mutum ɗaya da zai kwana a tare da kai a daren nan, kuma wannan asara za ta fi duk wata masifa da ta taɓa samunka tun kana yaro ƙarami. Annabi Dawud kuwa a matsayinsa na annabi mai hikima sai ya fahimci cewa Joab ya faɗi gaskiya duk da ɗacin harshensa. Nauyin shugabanci ya zarce na ƙashin kai. Sai Annabi Dawud ya tashi ya wanke fuskarsa daga hawaye, ya gyara tufafinsa, sannan ya fita waje ya zauna a kan kujera a cikin babban fili wanda yake farfajiyar garin. Da mayaƙa suka ji cewa sarki ya fito ya zauna a farfajiyar gari, sai fargabarsu ta gushe, suka riƙa zuwa ɗaya bayan ɗaya suna wucewa ta gaban Annabi Dawud, shi kuwa yana nuna musu godiya da murmushi, yana sanya musu albarka. A nan, Annabi Dawud alaihi salam ya nuna ainihin sadaukarwar shugaba. A cikin zuciyarsa yana zubar da jini don rashin ɗansa, amma a fuskarsa yana nuna gamsuwa da farantawa mabiyansa rai. Bayan tawaye ya lafa, ƙabilun Bani Isra'ila waɗanda suka bi Absalom suka fara tattaunawa a tsakaninsu, suka kuwa gane kuskurensu suka ce, Sarki Dawud ne ya cece mu daga maƙiyanmu a baya, yanzu kuma gashi mun kore shi, wanda muka naɗa kuwa ya mutu. To me muke jira? Ai kawai mu je mu dawo da sarkinmu gida, mu mayar da shi a saman kan karagarsa. Daga nan sai Annabi Dawud alaihi salam ya aiki malamai firistoci domin su je su gaya wa dattawan ƙabilarsa ta Yahuza cewa su zama na gaba-gaba a wajen tarbarsa idan zai dawo garin Urushalima. Yayin da Annabi Dawud alaihi salam ya iso gaɓar kogin Urdun domin tsallakawa zuwa birnin Urushalima, sai waɗanda suka ci zarafinsa a lokacin da zai bar garin suka firgita. Daga cikinsu akwai Shimei, mutumin nan wanda ya riƙa jifarsa da duwatsu yana zaginsa. Ai kuwa sai Shimei ya yi gaggawar zuwa gaban sarki, ya durƙusa a kusa da ruwan, ya ce, Ya shugabana, kada ka riƙe ni da laifin da na yi a ranar da ka fita daga Urushalima. Na san na yi zunubi babba, shi ya sa ma yau ni ne mutum na farko da ya fara zuwa tarbanka. Sai Kwamanda Abishai ya fusata ya ce wa sarki, Shin ba za a kashe Shimei ba a kan wannan abin da ya yi? Ai, ya zagi shafaffen Allah. Amma sai Annabi Dawud, wanda fushinsa ya riga ya wanke, sai ya kalli Kwamanda Abishai ya ce, Me ya haɗa ni da ku, ya ku ‘'ya'yan Zeruya, da har kuke so ku zama maƙiya a gare ni a yau? Shin ta yaya za a kashe wani mutum a cikin Bani Isra'ila a yau? Ba ku san cewa a yau ne na sake zama sarki a kansu ba? Sai Annabi Dawud ya kalli Shimei ya yi masa rantsuwa ya ce, Ba za ka mutu ba, ba wanda zai taɓa ka. Wannan babban darasi ne na yafiya a lokacin da mutum yake da ƙarfin ɗaukar fansa. Annabi Dawud ya nuna cewa ba a gina mulki mai ɗorewa da zubar da jinin masu ƙaramin ƙarfi ko waɗanda suka nemi afuwa. A gefe guda kuma, tsohon nan mai suna Barzillai, wanda ya ciyar da Annabi Dawud da mutanensa a lokacin da suka yi gudun hijira zuwa Mahanaim, to tare da shi aka yi wa sarki rakiya. Annabi Dawud ya ji daɗin amincin wannan tsohon. Ya kai Barzillai, ka tsallaka kogin Urdun tare da ni zuwa Urushalima, zan kula da kai har ƙarshen rayuwarka a cikin fadata. Amma sai Barzillai, mutum mai hangen nesa da sanin ya kamata, ya amsa cikin hikima ya ce, Ya shugabana, ina da shekara 80 a duniya yanzu, ba zan iya bambanta abinci mai daɗi da marar daɗi ba, kuma kunnuwana ba sa jin ƙarar waƙar masu kiɗa.
Me yasa zan zama nauyi ga sarki? Kawai ka bar ni zan koma in mutu garina kusa da kabarin iyayena. Amma dai, ga ɗana nan Chimham, ka tafi da shi ka yi masa abin da ka ga ya dace. Sai Annabi Dawud ya rungumi Barzillai ya sanya masa albarka, ya kuma ɗauki ɗansa zuwa fada don ya saka masa da alheri. Daga nan kowa ya koma Urushalima, amma wani sabon ƙura na gab da tashi. Wani irin kishi ya shiga tsakanin ƙabilar Yahuza da sauran ƙabilu, waɗanda hakan ya jawo wani ɗan tawaye ya sake ɓullowa mai suna Sheba, wanda ya sake yin ƙoƙarin raba ƙasar gida biyu. Bari mu dakata a nan a cikin wannan bidiyon namu na tarihin Annabi Dawud alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.